Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatil wadidu kashfil ghummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Dahiru ya ce a bayar da maganin layya ya kusa, wanda idan mutum Allah zai iya buɗa maka samu biyan buƙata na sallah ba tare da ka shiga wani hanya na banza ba, ko kuma ba tare da ka shiga ɗaukan bashi ba, ko kuma ba tare da ka shiga guje-guje kuma wani ya ji sirrinka daga baya zai ce maka babu. Itacen nan za ka nema, wanda yake ganin bidiyon nan da kai nake. Idan kana da shi wanda ka tabbatar yana cikin matsala zai iya aikatawa, ka tura mar, za ka samu lada. In ba ka da shi, ka san za ka iya aikata shi yanda zan zo in gaya yanzu. Maza maza ka saurara. Don ni ma da kaina na yi, kai ma ka yi. Na yi kuma na samu. Ai ni ba zan taɓa baka sirri ba wanda ban yi ba. Idan na ce maka abu kaza, kaza yake yi, to tabbas ni na ɗauka na yi, ya yi mun. Zai yiwu kai ka ɗauka ka yi, ba zai yi ma ba. Zai yiwu wancan ya ɗauka ya yi, ya yi masa. Amma tabbas ni na yi, ya yi mun. Ka gane? Na yi kuma na samu. Kai ma ka ɗauka ka yi. Allah shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa. Ka ga wannan itacen za ka ciro da dama, sai ka saka a rana, ka bar shi ya bushe. Idan ya bushe, sai ka kakkarya da hannunka, ba a sa a turmi a daka. In kana so ya yi sauri, ka kakkarya da hannu, ka murƙushe shi da hannu, sai ka nema ƙwarya ka saka a ciki. Me za ka nema yanzu? Nan wurin ne ake ce muku fatawoyi. Itace ɗaya yanzu zan iya ba da fatahohi 181. Ko wanne itace magani ɗaya, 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 ɗaya da na sani. 'Ya'yansa nan abun dumarwa ne. Gashi, ai kana ganin 'ya'yan na dumuwa ne. Kana sa bakinka yanzu za ka dumu yanzun nan ma. Ina yin bidiyon nan yanzu, don Allah ka sa bakinka ka gani. Bana son bayar in faɗa yadda ake yi da shi. Yanzu ma ana roƙon Allah, Allah ya shirya waɗanda suke yi. In kai haka bana yana dumarwa wannan 'ya'yan kawai. Mai gida, mutumin da ya san itace me zai yi da maganin bature? Maganin bature fa nakasa kanka kake. Ban ce bai da kyau ba. Ban ce ba shi da kyau ba, yana da kyau. Amma kana nakasa kanka. Haka maganin bature yake. Ka gane? Idan ka murƙushe shi, za ka nemi ɓawon kunkuru. Idan an ce ɓawon kunkuru, shi ne kamar kunkuru yanzu in ya mutu, bayansa ba ana ɓarewa ba. Wannan ɓawon, idan ka samu kunkuru na sahara, ɓawonsa babba ya fi. Idan ba ka samu na sahara ba, ƙanana, ka nema ɓawonsa. Ɓawon kunkuru a ciki ne za ka jiƙa garin wannan ɗin. Idan ka jiƙa garin wannan ɗin a cikin ɓawon kunkuru, saboda za ka ɗeba garin wannan ɗin kamar cikin hannu da ka juya cikin ɓawon kunkuru. Idan ka juya ta a cikin ɓawon kunkuru, sai ka zuba ruwa har ɓawon kunkurun ya cika. Har za ka ga yana ɗan zuzzubewa, sai ka bari. Ka bar maganin a ciki, ka bar ɓawon kunkurun, kar ka rufe bakin, ka ajiye shi ta yanda ba za a taɓa ba, sai ka bar shi. Zai kwana a wurin. Idan gari ya waye, ka je ka gani. Tun daga wajen ɓawon kunkurun za ka san Ubangiji mai iko. Ni ba zan ce ma me za ka gani ba, amma don Allah ka je ka gani. Sannan za ka ɗauki ɓawon kunkuru. Abin da za ka samu a cikin ɓawon kunkuru, zan gaya ma. Idan ka je da safe, ka je za ka ɗauko ɓawon kunkuru ko ka je za ka kalli ɓawon kunkuru, za ka ga abu guda biyu. Ɗayan za ka gan shi kamar fara ne, ba fara ba, kore. Yana yin kama da ganye. Za ka ɗauka dalilin ganyen ne yanzu, ba dalilin ganyen ba. Ɗaya kuma ana kiran shi malam buɗe takarda. Fari sol. Za ka gan shi shi ma a jikin ɓawon kunkuru. Za ka ɗauka Don wurin yana sanyi ne ya sa malam buɗe takardan ya zo wurin. Don wuri da yake da sanyi ko wajen da akwai arziki ko kuma gun da mutum ya taɓa mutuwa ba a binne ba, yashi ya zo ya rufe. Yawanci ire-iren wuraren ne ake samun malam buɗe takarda. To, malam buɗe takarda kuma abin da yake cinsa shine hawainiya. Yana son malam buɗe takarda sosai. Ka ga in ka sami malam buɗe takarda da yawa, ka samu busasshen hawainiya, ka haɗa su, ka daka su, ka ɗiba wannan gari kaɗan, ka nema cokali ka zuba a ciki. In ka zuba cikin cokali, sai ka sa ruwa kaɗan a cikin cokali. Ai ka san cokali, ruwan cokali ba wani abu ba ne ba. Sai ka ga uzurinka kaɗan. Da shi muke yin aikin minti 5 ma. Minti 5 wannan fa sai na niyya. Ko ka ce na iya ko ka ce ban iya ba, bai dame ni ba fa. Ko ka yabe ni ko ka zage ni, bai dame ni ba fa. Kar ma ka ba idonka da bakinka da kunnenka wahala, ni ina ruwana. Ni na ce don Allah ne. Amma waɗansu lokuta zan gaya maka abin da Allah ya riga ya ce musu kun. Kai ba ka isa ka ce ba zai yi fayakun. Kai waye? Dan kai in kana baya ka ɗauka kowa ma haka ne? A'a, Allah ya baka abin da bai bani ba. Ya bani abin da bai baka ba. To menene na hasada? Abin da ka iya, ka iya shi. Abin da ba ka san shi ba, ka bari kawai. Ka nema in da kana so ka koya, in ba ka so ka bari shi. Eh? Sai ka shiga rayuwar mutum dole dole. Duk abin da ka faɗa a ciki, kafin ruwan cokalin ya ƙare abin zai faru. Ni ne na gaya. Ka ɗauka ka gwada. In sha Allah. To da wannan waɗansu malamai suke aiki. Ko ka ga malami yanzu yana so ya yi wani mugunta. Ai malamin rasalali duk ranar da ka ga ya ɗori jan ƙyalle a hannun shi, malamin rasalali nake ma magana, masu lissafi, masu amfani da numfashin mutum. Duk ranar da ka ga ya ɗora jan ƙyalle a hannun shi, ranar ya yi ɓarna. Ya riga ya yi ɓarnan ma. Malaman rasalali abokanansa ko kuma malaman rasalali da suke da ilimi sun san me ya faru. Ya riga ya zubar da jini, ya yi ɓarna. Kar ma ka ba kanka wahala, ya riga ya aikata. Shi yasa ake cewa malamin rasalali faɗa da shi masifa. Ka gane? Idan malamin rasalali ransa ya ɓaci, za ka ji yana in yayi ihu kawai sai ka ji kukan kwaɗo. Kukan kwaɗon za ka ji shi a ƙarƙashin ƙasa ne, amma ba ka san ina kwaɗon nan yake ba. Kar ka ba kanka wahala. Amma bari in ƙarasar da wannan itace. Wallahi idan in ina bidiyo sai ka ga wani ya dawo. Ina cikin maganan wannan sai wancan ya dawo. To ya kamata a ƙarasar da itace. Idan ka ɗauke shi, za ka samu faran a ciki kore, malam buɗe takarda fari. Za ka juye su da ɓawon kunkuru da itacen da yake cikin ɓawon kunkurun da shi duka ka saka a bokiti. Idan ka saka shi a bokiti, ka zuba ruwa da yawa a cikin bokiti. Idan ka zuba ruwa da yawa a cikin bokiti na daidai wankanka, sai ka yi wanka da shi. Kar ka sha, kar ka sha. Wanka ɗaya. In jikinka ya bushe, sai ka ɗauki ɓawon kunkurun ka nema wurin da zai bushe. Washe gari kuma again sai ka ɗeba wannan garin da ya rage ka juya ta a cikin ɓawon kunkurun. Ba za ka zuba ruwa ba. Za ka nema garwashi ne sai ka zuba a kai. Idan ya jima zai yi hayaƙi, itacen yana ƙonewa. Ka yi turare da shi. Ka yi turare da shi sosai. Idan aikin ya kama ka, a lokacin za ka ji ka ji yunwa. A take ma za ka ji yunwa. To ka nema abinci ka ci mai gida. Za ka ga ikon Ubangiji. Za ka rantse kai wannan abun ne da na yi, anya bare shafe rayuwana ba, don wani samu in ya zo ma kai da kanka ma za ka ji tsoro. Mai gida, samu ba ta kashe mutum. Haka zalika talauci baya kashe mutum. Jinya ba ta kashe mutum. Lafiya ƙalau baya hana mutuwa. Sai kaddara ta yi, sai lokacin kaddara ya zo. A lokacin ne in mutuwa za ka yi, za ka mutu. In samu za ka yi, za ka samu. In rasawa za ka yi, za ka rasa. Amma kar ka fidda tsammani ga Ubangiji. Alimul ghaibi ne. Shi yake yin abin da ya ga dama fa, fa'alu lima yuridu. To, in ka yanke ƙauna, wane ne sanadin karyewa na, wane ne sanadin lalacewa na, wane zai iya? Bare iya ba, Allah ne ya yi. Kar ka manta akwai Allah. Kaddara ne, jarabawa ne, gwada ka ne, jarabta ne.
Ka ɗauka da Allah, Allah zai taimaka in sha Allah.